Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar yadda kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da ganawar Jidda. Ganawar da aka yi tsakanin Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, da kuma wato sakatare na harkokin wajen ƙasar Amurka, wato Marco Rubio, Mr. Marco Rubio, inda suka gana suka tattauna, ƙarshe kuma aka cimma matsaya da su da wasu daga cikin wakilai na Saudiya da na Rasha, inda aka cimma matsaya game da tsagaita wuta a cikin wannan yaƙi tsawon kwanaki 30. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Litinin da yamma ne Yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad Ibn Salman ya tare shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a Jidda, inda ya tare shi a fadar Assalam a yammacin jiya Litinin. Zuwan Zelensky ƙasar Saudiya ya biyo bayan zuwansa ƙasar Amurka, wanda zuwan bai yi daɗi ba, zuwan da ya haifar da cece-kuce tsakaninsa da Trump, har Trump ya masa barazana ya kore shi daga wato White House kamar yadda ake faɗi. Da ƙarshe Zelensky ɗin ya aika da takardar ba da haƙuri ga Trump. Duka bayan wannan ƙarshe dai Zelensky ya halarci ƙasar Saudiya domin tattaunawa game da tsagaita wuta a tsakaninsu da Rasha, inda Ibn Salman ɗin zai zama kamar mai shiga tsakani tsakaninsu da Rasha. Gabanin zaman sulhun da ya tattaro ɓangarori da dama da ya haɗa da wakilan Rasha da na Ukraine da na Saudiya da na Amurka, kamfanin dillancin labaran ƙasar Saudiya SPA ya wallafa cewa an samu zama na musamman tsakanin Yarima mai jiran gado na Saudiya Ibn Salman da Zelensky, inda suka tattauna game da muhimman batutuwa da suke da alaƙa da ƙasar Ukraine da wato da ita Saudiya ɗin ta fuskar kasuwanci da sauran alaƙoƙi na diflomasiya. Haka zalika sun tattauna game da wasu batutuwa da suka shafi rikicin Ukraine. Wannan tattaunawa ce ta shimfiɗa ta somin taɓi gabanin shiga tattauna ta gaba ɗaya, wacce Yarima mai jiran gado bai sami halarta ba, amma wakilan Saudiya waɗanda suka wakilce shi sun halarci zaman. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran na Saudiya ya wallafa cewa Yarima mai jiran gado gabanin wannan ganawa a zaman da suka yi da Zelensky ya jaddada nuna goyon bayansa da kishinsa game da yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na ganin an warware rikici tsakanin Rasha da Ukraine tare da samar da zaman lafiya a yankin. Volodymyr Zelensky ya mika matuƙar godiyarsa ga ƙasar Saudiya game da rawar ganin da take takawa wajen ganin ta samar da zaman lafiya a yankin da ma sassan duniya baki ɗaya. To duka bayan wannan ganawa ta musamman tsakanin Zelensky da Yarima mai jiran gado, ƙarshe dai an yi wannan zama a yau ranar Talata, inda sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Mr. Marco Rubio ya halarci zaman. Haka zalika daga janibin Saudiya an sami wakilai waɗanda Yarima mai jiran gado ya wakilta, daga ciki akwai ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya Yarima Faisal bin Farhan, da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara, mai ba sarkin Saudiya shawara na musamman kan harkokin tsaro mai suna Musa'id Al-Aiban, duka sun halarci wato wannan zama. Haka zalika wasu wakilai daga ɓangaren Rasha. An yi wannan ganawa kuma ƙarshe Zelensky da kansa ya fito ya bayyana cewa sun amince, a cewarsa a shirye suke, wato a shirye muke da karɓar dukkan wata yarjejeniya ta tsagaita wuta ga baki ɗaya ta kowace fuska tsawon kwanaki 30. A taƙaice dai Ukraine ta amince. Wannan tsagaita wutar tsagaitawa ce da bata keɓantu akan abin da ya shafi hare-hare na kan tudu ba, sun haɗa da hare-hare na saman, na ruwa da na ainihin saman jirage ta kowace fuska. Kowane irin hari tsakanin Rasha da Ukraine an dakatar, za a dakatar da shi, tattar da shi tsawon kwanaki 30. Ba shakka Ukraine ta yi maraba da wannan, duniya ta kalli abin da wani ido. A daidai lokacin da Ukraine take maraba da wannan wato tsagaita wuta ta kwana 30 da aka cimma, to fa ɓangaren Rasha ita kuma hakan bai mata daɗi ba, kamar bata karɓi abin hannu biyu ba. Har zuwa yanzu akwai yiwuwar Rasha tana iya nuna ƙin amincewarta, ko da a ce da farko ta nuna kamar ta amince da wannan ƙuduri, saboda akwai wata a ƙasa. Na ɗaya daga ɓangaren Ukraine, masana sun bayyana dalilai da suka sa Ukraine ɗin ta gaggauta amincewa take a nan. Domin a cikin wannan zama da aka yi sun tattauna da Amurka game da yarjejeniyar ma'adinai, wacce aka jima ana tsakanin Rasha da Ukraine kuma suka cimma matsaya. Me yasa Zelensky ya amince da wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta ta cikin kwanaki 30? Amsar anan shine a cikin zantawar Amurka ta ambaci cewa ta ɗage yunkurinta na dakatar da wato tallafin soji da musayar bayanan sirri tsakaninta da Ukraine. Ta ɗage wannan wato ƙuduri da take da shi na dakatar da tallafin soji ga Ukraine da musayar bayanan sirri. Wannan wata zama ce Amurka ta lasa Ukraine a baka.
ko wata musayar wato dama ce tsakanin Amurka ɗin da Ukraine, inda Ukraine ɗin ta ganimanci wannan wajen ta amince da tsagaita wuta. Saboda rashin janye mata tallafin wato soji, hakan na nufin Amurka za ta ci gaba da bata kaso mai tsoka na tallafin da take bata a baya wanda aka dakatar, wanda muka ce zuwa yanzu daga cikin tallafin da Amurka ke ba Ukraine wanda aka tsara za ta bata, kusan a cikin kaso 5, kaso 2 kaɗai Ukraine ta samu, mafi yawan tallafin bai zo hannunta ba. Da haka kwaɗayin Amurka ta ci gaba da bata wannan tallafi, wanda za mu yi magana game da wato abubuwan da ita Ukraine take buƙata ma wato Amurka ɗin ta ɗora a kai ta ci gaba da bata na tallafi a shiri na gaba. Da haka Ukraine ta amince da wannan buƙata ne dandanan saboda wato Amurka ta wato bujuro mata da yiwuwar ta shelanta mata ko ta tallata mata yiwuwar ta ɗage wannan ƙuduri na ainihin wato ko janye tallafin Amurka. Wannan ƙudurin na dakatar da janye tallafin soji da musayar bayanan sirri tsakanin Amurka da Ukraine an gina shi ne akan ƙashin bayan amincewar Ukraine ɗin da musayar ma'adinai tsakaninta da Amurka. Waɗanda mun yi magana a baya cewa waɗannan ma'adinan su ne ma'adinai masu wahalar samu, waɗanda ake kiransu da suna rare earth, wato ma'adinai ne waɗanda suke kunshe da sinadarai na ƙere-ƙere da dama da fasaha a duniya. To Amurka tana neman kaso 50 cikin 100. To a take a nan fa a wannan zamanin Riyadh, Amurka ta wato Ukraine ta amince da wannan musayar ma'adinai tsakaninta da Amurka. To akan wannan aka gina wato wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da suka sa wato ita ma Ukraine ɗin ta amince. Kaga kenan kasuwar buƙata ce tsakanin ƙasashen biyu. Amurka ta cimma moriyar wato waɗannan ma'adinai, yayin da ita kuma Ukraine za ta cimma moriyar ci gaba da bata tallafi. To a nan gurin ne za ku gane dalilin da ya sa muka ce wannan zantawa ba za ta yi wa Rasha, ko mu ce wannan yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta tsawon kwanaki 30 ba zai wa Rasha daɗi ba, saboda akwai wata a ƙasa. Matuƙar an cimma matsaya akan cewa za a tsagaita wuta tsawon kwanaki 30, amma daga cikin abin da aka cimma Amurka za ta ci gaba da ba da tallafin soji ga Ukraine. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga Rasha. Hakan na nufin Amurka za ta iya ci gaba da ba Ukraine miyagun makamai, kuma Ukraine ɗin tana iya ƙara dawo da ƙarfinta. Wannan abin shine babban dalilin da yasa ita kanta Ukraine ta amince dandanan take rawar kai tana zumuɗi a aiwatar da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 30. Saboda Ukraine tana shan makura matuƙa tsaka a hannun Rasha. Rasha ta makure Ukraine a birnin Donetsk da Donbass da Kursk, duka waɗannan biranen da ma wasunsu sojojin Ukraine suna cikin matsala, kuma Rasha na ci gaba da faɗaɗa ikonta a yankunan Ukraine. Ukraine tana jin tsoron rasa wasu yankuna na ƙasarta, makamanta sun yi rauni, da matsaloli sun yawaita a kanta, don haka tana son ta samu dama ta ɗan lumfasa, ta ɗan sarara domin ta dawo da ƙarfinta. Wannan ne abin da ba zai wa Rasha daɗi ba, hakan ce ta sa aka ce Putin bai amince da wato wannan yarjejeniyar da suka cimma ba, cewa Amurka za ta ci gaba, za ta ɗage dakatar da tallafa ba da tallafin soji ga Ukraine. Saboda Rasha tana ganin wata dama ce ta ci gaba da bawa Ukraine makamai. To tun daga nan za ku gane cewa tana ƙasa tana sama, akwai lauje cikin naɗi. Abu ne da wato Rasha bai zama dole ta lamunta ba. Amma idan kaga Rasha ta lamunta, to ba shakka akwai wani lamuni mai ƙarfi tsakaninta da Amurka cewa ainihin wato ba za a dawo cikin wannan yaƙi ba, ko da a ce yaƙin ya an samu lamuni mai ƙarfi daga ɓangaren Amurka. Idan Rasha ta gamsu da wannan, ta tabbata kuma ta kama wasu hujjoji masu ƙarfi waɗanda ita ma ta dabbarawa Amurka waɗanda suke da alaƙa da diflomasiya, tunda ko da an warware ita Rasha ba za ta kwana a ciki ba, za ta iya kama Amurka da waɗannan dalilai. To a lokacin ne ake ganin ta yiwu Rasha za ta amince, saboda ta gamsu cewa ba yaudara aka shirya mata ba. Ba damuwar Rasha ba ne ba Amurka ta ci gaba da ba da tallafi na tsaro da musayar bayanan sirri tsakaninta da Ukraine ko ma wani iri ne, matuƙar hakan ba yana nufin marawa Ukraine wajen yi wa Amurka ita Rasha ɗin tawaye ko ƙoƙarin ci gaba da yakarta ba. Domin lissafin yadda ya nuna, an buga game tsakanin Trump da shi da Putin game da yanda za a dawo da Ukraine a yanda take a baya don ta ci gaba da zama a yanda take a matsayinta na ƙasa mai zama a ƙarƙashin ikon Rasha. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki game da wannan zama da aka yi a Saudiya. A da ma wasu batutuwa waɗanda ba mu tattauna a kansu, amma wannan su ne mafi muhimmancin abin da aka tattauna, kuma wannan ita ce matsaya guda ɗaya da aka cimma, shine dakatar da wannan yaƙi tsawon kwanaki 30. Ba shakka kamar da muka faɗa, akwai yiwuwar wani abu yana iya biyo ba daga ɓangaren Rasha, musamman abubuwan da aka dabbara a zaman da kuma kasancewar hakan ya biyo bayan mummunan harin da Rasha ta kai akan Ukraine, kamar ka iya kiran shi da suna harin fasatarwa.
Da ƙoƙarin cusa haushi a daidai lokacin da ake shirin wannan tattaunawa, Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa guda 337 akan Rasha, duk da Rasha ta ikirarin lalata gaba ki ɗaya, amma an ce wasu ɓangare na waɗannan makamai jirage sun yi ɓanna a cikin Rasha. To wannan hari ba abu ne da kamar da na gani a comment section ma mutane da dama na ta faɗi, ba abu ne da Rasha za ta yi shiru ba. Rasha za ta dawo da ƙarfinta, za ta iya ƙoƙarin ta ga ta yi martani game da wannan hari da aka yi mata, wanda ba baya cikin ƙananan abubuwa balle Rasha ta yi shiru a kai. Da haka komai yana iya biyowa baya game da waɗannan buƙatu da aka cimma matsaya kan su a birnin Jidda, wanda yake a wato gabar tekun Bahar Maliya. Birnin Jidda yana gaba da tekun Bahar Maliya kamar yadda kuka sani. Kamar yadda na ga wasu rahotanni na cewa abin da ya rage yanzu shine wato tattaunawa ta musamman tsakanin Putin da Trump game da wannan matsaya da aka cimma da jin hukunci na ƙarshe wanda Rasha ta yanke game da wato wannan matsaya ta dakatar da wannan yaƙi tsawon kwanaki 30 da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.